Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 9 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Jiya Alhamis, 8 ga watan Fabrairun shekara ta 2024, ministocin harkokin wajen ƙasashe mambobin ƙungiyar Yammacin Afirka CEDEAO suka yi zama sakamakon gayyatar da ministan harkokin wajen ƙasar tarayyar Najeriya Yusuf Tuggar ya yi ma takwarorin shi na ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO a babban birnin tarayya Abuja na Najeriya. Bayan ƙare wannan taro, sun fitar da rahoto na musamman wanda a cikin shi suka yi bayanai dalla-dalla dangane da halin da ake ciki, musamman ma a game da wannan magana da ake yawan ambato sakamakon matakin da hukumomin sojin ƙasashe uku suka ce sun ɗoka, cewa da Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar, na wai sun fice daga cikin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO, inda suka bayyana wasu dalilai na cewa ana musu riƙon sakainiyar kashi, kuma ba su ga wani kataɓus da CEDEAO ta nuna ba, duk da cewa harkokin tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa a cikin ƙasashen nasu, ana musu bita da ƙulli da dai sauransu. Sanarwar bayan taron ta yi bayani a game da waɗannan ƙorafe-ƙorafe, inda ta ba da misali da abin da ke faruwa a ƙasashen Burkina Faso da Mali, wanda ta kira su da cewa su ba sa ma fuskantar wasu jerin takunkumai kamar irin yadda aka garkama ma Jamhuriyar Nijar su, saboda dalilan da ta kira bayani da su hukumomin sojojin Burkina Faso da na Mali suka yi ma CEDEAO na cewa za su maido da tafarkin demokuraɗiyya ta hanyar tsarar zaɓuɓɓuka. Kuma daga baya suka komo suka kwatanta cewa saboda wasu matsaloli da suke fuskanta da kuma ci gaba da taɓarɓarewar tsaro da ake fama da shi a cikin ƙasashen nasu, hakan ba zai ba su damar su darajanta lokacin da suka yi alkawarin cewa za su gudanar da zaɓuɓɓuka a cikin ƙasashen nasu. Abin da zaman taron ya ce, har yanzu ba a ji ta bakin su waɗannan sojoji ba da suke nan suna garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran makarraban gwamnatinsa. CEDEAO ta bi duka hanyoyi na diflomasiyya domin ganin cewa an yi zama na musamman da waɗannan sojoji na Jamhuriyar Nijar. A shi shin ina ne gizo ke saƙa? Menene suke da a matsayin ra'ayi? To har kawo zancen nan da ake, sojojin ma sai ƙara nisanta kansu suka yi da duk wani abu wanda ake kira da suna zama na sasantawa, wanda sai ma aka gani sun shiga maganganu iri-iri na ɓatanci zuwa ga ita CEDEAO, ba don komi ba sai don neman kwabai. Abin nan da ake ce ma, in kana son ka kashe karenka sai ka ce zangai ke gare shi. To shi ne suka yi, suna da wata ɓoyayyen niyyarsu suke son su aiwatar da ita, kuma sai ga ta ta hito hili, inda suka yi jamɗa gameɗu da Burkina Faso da Mali da Nijar na cewa a'a, matsalolinsu iri guda ne, alhali ko alama babu wata matsala mai kama da ta juna. Abinda yasa aka ji kalaman zargi na cewa ita CEDEAO wai ƙasashen yammacin duniya ne irin su Amurka da Faransa su ne ke kaɗata suna rayata. Sakamakon wannan zama da ministocin harkokin wajen suka yi, suka aza ayar tambayar cewa su abin da ke ba su mamaki, lokacin da ƙasashen Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar Waɗanda kowace daga cikinsu su ne ake ce ma membre fondateur na ita kankanta ƙungiyar ta CEDEAO, kuma kowa gaban kanshi cikin ra'ayin kanshi ya rattaba hannu ya amince da illahirin duka dokoki na ita wannan ƙungiya ta CEDEAO. To lokacin nan Faransa da Amerika ce ta tirsasa musu suka rattaba hannu suka yi sinye? Faransa da Amerika ce ta cilasta musu su ga kafa ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO? Ku diba dai Mali, duk ƙaryar da ake yi bisa kafofin sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, da kafafen yaɗa labarai, talabijin da radiyo daban-daban na ƙasarsu, ana kwatanta cewa a'a, komi lahiya lau ne, Mali ta sami 'yanci, Mali ta yi masa, Mali ta yi sore, Mali za ta kamfani kaza. Ƙarya ce. Duk da Wagner kin da suke bugun gaba sun kawo, babu rana ɗai ta Allah wadda aka waye safiya rana ta fito ta kwaɗi ba a yi attaque ba a ƙasar Mali. Burkina Faso su da kansu sun yi imanin cewa kashi 70 cikin 100 na ƙasarsu baya cikin hannunsu. An yi farfagandan, an yi montée en puissance, an yi ƙaryaci a cikin wata 6 za a maganin komi. Yunwa da fatara da talauci da ƙarancin abinci yana nan yana ta hallaka al'ummar ƙasarsu. Bayan sun ingiza ku kun yi wannan taɓargaza, sai suka komo kuma suka yi sanarwowi suka ce a'a, su ai ba su hita UEMOA ba. Yau gashi Nijar wai hatta zama sous-préfecture ta République souveraine wadda ake ce ma montée en puissance ta ƙasar Mali. Yau Assimi Goïta, Tchiani ɗan cikinka, shi ke baka umarni kana biya. Ibe Ibrahim Traoré shi ke baka umarni kana biya. Kenan ita Nijar yanzu ta zama préfecture. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka agashe mu, ka agashi ƙasar mu ta Nijar, ka hidda ta daga hannun wannan buhuddinsa ga girma ba nauyi. Hakan ne ma ya kawo amsa tambayoyi da shugaban jamhuriyar Benin Patrice Talon cewa ya yi, su abin da ke ba su mamaki, har zancen nan da ake, waɗanga sojoji na jamhuriyar Nijar ba su ce ga abin da suke so ba, ba su ce wata 4 za su yi, wata 3 za su yi, shekara 4 za su yi, shekara 10 za su yi, ko kuma shekara 100 za su yi saman kujerar mulki. Ballantana ma CEDEAO ta zamna ta diba ta gani me ya kamata ta yi na ta raka su. To su ba su faɗi hakan gaba, summun bukumun ne su, ba su ji ba su gani, ba su san me ya kamace su ba. Ai shi ya sa ma Patrice Talon ya amsa tambayar wani ɗan jarida wanda ke cewa a'a, ai ga Togo nan ita ba ta biyar ƙa'idodin da CEDEAO ta ce, don haka ma 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar suna karkata ta Togo suna gudanar da harkokinsu na kasuwanci na yau da kullum. Yau sai Patrice Talon ya maida mai tambaya ya ce to kai a matsayinka na ɗan ƙasar Benin, me kake son a yi, wace shawara kake badawa? Ɗan jaridar ya kama kame kame me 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 ya kwatanta, ai a diba menene muradun ƙasar Benin, me yake gyara ƙasar Benin da dai sauransu, sai a yi shi. Ya sake maida mai tambayar cewa kai ga ganinka Benin dan ta biya buƙatar kanta ga kashin kanta kaɗai sai ta take duka wasu ƙa'idodi? To radda abin ya zo ga Benin sai a yi ƙaƙa? Kenan duk abin da baya da tsari to baya da kyawu. Kenan abin da Talon yake nufi, cewar da waɗannan ƙasashe suka yi na sun fita CEDEAO maganar banza da wofi ce. A diba mi doka ta ce, saboda shi talaka bawan Allah ba a barin shi kara zube haka nan a ce kowa ya abin da ya ga dama, babu doka babu tsari. Waɗanda suka yi wannan al'amari sun mance da kansu, ba su yi zato balantana tsammanin cewa haka al'amari za ya kasance. Ga nasu jahilci da guntun tunani, saboda ba su tara sani da Allah ba, sun aza dududu kwana 3 wanga al'amari ya wuce shi kenan. Wasu sun karanta Machiavel, su sun iya kwamfulo, su 'yan siyasa ne, daman ba kishin ƙasa ya kawo su ba, a'a shi kenan bari a yi ma Bazoum juyin masa an ƙare da shi. To sai ku kuna ganin kun ƙare da Bazoum, ashe Allah bai ƙare da Bazoum ba. Kuna ganin cewa ku kun iya mallakan mutanen Nijar, ku kaɗa su ku raya shi yadda kuke so, sai Allah ya gwada muku shi ke da duniya da abin da ke da kwai a cikinta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.